Zamantakewa, ilimi mabuɗin rayuwa, ilimi hasken rayuwa.
Matasa maza da mata, barkamu saduwa da ku a cikin shirin Ilimi Zamantakewa, zango na biyu, kashi na 15, da fatan a cikin ƙoshin lafiya. A kuma wannan mako zan fara da karanto sakonnin ku na fatan alkhairi. Wasu ake cewa fatan alkhairi a gare ku, Allah ya ƙara taimakawa, daga wani mai lamba 08185699552. To da fatan kaji sakonka kuma muna godiya. Salam, ina matuƙar jin daɗin wannan shiri na Ilimi Zamantakewa, kasancewa ta mai sauraron ku, wani lokaci ma sauraron ku online, wato ta hanyar intanet kenan. Kuma wannan shiri ina fara da mu matasa har ma da magidanta, don haka muna godiya gudunmawar da kuke ba mu a cikin shirin Ilimi Zamantakewa. Wannan sako ya fito ne daga Junior Yusuf Taiga Dorayi. To muna godiya, Malam Junior Yusuf Taiga Dorayi, da fatan za a akwai saƙonni a wani lokacin a cikin shirin Ilimi Zamantakewa. To za mu karkare da saƙon Bashir Sani Inuwa, wanda yake cewa salam, nake sauraron shirin ilimi, ban taba jin wani mai gamsarwa ba tamkai shirin Ilimi Zamantakewa. To Malam Bashir Sani Inuwa, muna godiya. Matasa, kamar idan kowane mako muke jefa kumar mu domin yin babban kamu, a wannan makon ma mun muku babban kamu domin mun kamo wani matashi dan uwanku wanda ya karatu, karatun kuma mai mahimmanci a wannan rayuwar duniya da ake ci gaba, Geographical Information System. A kuma wannan matashi sunansa Dalhatu Aliyu Sani. Kuma ne maka barka da zuwa shirin Ilimi Zamantakewa.
Alhamdulillah, na gode.
To a yanzu ɗan uwan matasa sun shirya domin su ji wai shi wannan ilimi menene shi, me ake nufi da shi, kuma sannan tarihin rayuwa ka taƙaice domin su ji yadda aka gwagwarmayar rayuwa.
Masha Allah. A farko kamun ba da tarihin rayuwata, ya kamata na mutane bayani akan abin da na yi specializing a kai. A degree level ina geography na karanta. Da na je area of specialization, sai na ga cewa ba abin da ke ci a wannan ɓangaren mu na geography shine GIS, Geographical Information System. A taƙaice, saboda abin yana da yawa. Shi Geographical Information System da kuma remote sensing ɓangare ne na kimiyya wanda ke dubawa. A da can muna amfani da wani abu da muke kira analog, amma ana samun abubuwan nan suna bacewa, kuma ana iya samun corruption a ciki, ana samun redundancy da duplication, ka tara file ka ga ya cika ma office. To muna so mu minimizing din shi, mai da shi kaɗan ya koma na'uran kwamfuta. Saboda haka a taƙaice shi wannan GIS na'ura ce ta kwamfuta wanda take iya tarawa, wato ta tara wasu muhimman information, sannan kuma bayan ta tara su ta san yadda za ta yi managing ɗinsu, ta storing ɗinsu, ta zama da shi ɗan kaɗan yadda babba ne, amma dai a kwamfuta ɗin zai zama ɗan kaɗan yadda duk sanda ka nemi abin ka zaka danna kawai sai ka ga ya fito maka ba tare da wani matsala ba. Sannan akwai wani abu da muke kira analysis. Let's take an example, a ce akwai matsala na hanya, to ya za a yi sabon hanya? Saboda haka idan aka yi mapping wannan wuri, sai mu duba mu as geography kuma as wanda ke suke jiya, sai mu ga ina ne sama da ƙasa, ina ne kuma yake flat, sai mu duba ina ne ya kamata mu placing din hanyar, ko hanyar wato jirgin ƙasa ne ko hanyar mota, sai mu duba ya terrain din yake, wato up and down din wurin, bayan mun yi mapping wurin. So da yawa akwai abubuwa da yawa. Banda haka muna da abubuwa da muke amfani da shi banda na'uran kwamfuta, muna amfani ta handset, wanda in ka nemi ka je wani wuri kana neman ina ne nearest, wato wuri mafi kusa wurin hutawa kamar hotel, ko wuri mafi kusa wanda ake cewa inda zaka samu petrol station, ka zo a bako, kana danna sunan wurin zaka gan shi ya nuna maka. Idan ma kana da na'uran a mota, wanda akwai wani abu da muke kira GPS, that is Global Positioning System, yana amfani da satellite kamar daga biyar zuwa shida har zuwa sama, saboda zai nuna maka idan ka danna kawai, danna sunan wurin kawai zaka yi, zai nuna maka daga nan har inda zaka, zai ce tafi hagu, tafi dama, har ka kai inda zaka. Kaɗan daga ciki kenan.
To ranka da na ji a maganar ka, na ji kayi maganar hotel da kuma filling station, wato gidan mai. Yanzu misali bako idan ya shiga gari wanda bai san gari ba, kana ganin idan ya danna wayarsa misali yana so ya san gurin da zai sauka, masauki, hotel kenan, ko kuma gidan mai, idan ya daddanna wayarsa zai iya samun wannan mafi kusa da shi?
Kwarai kuwa, abin zai zama kamar wani siddabaru, amma da yake yana amfani ne da abin da muke kira satellite, wato tauraron dan adam. Wannan tauraron dan adam ba guda ɗaya ba ne, yawanci wajen guda biyar zuwa bakwai ke amfani. To akwai wani abu da muke kira cross section, wato ɗaya zai ba da signal ta nan dama, ta hagu, haka zai zama kamar yanan gizo. Haka in ya zama kamar yanan gizo, kana dannawa kana cewa kana neman masaukin baki wanda ke mafi kusa, zai nuna maka wanda kake so, sai ka zaba, ko da a ce baka san sunan masaukin bakin ba. Shine muke kiran shi wani abu da ake kira near analysis. Duk wanda wani abu da ake kira proximity analysis. Abin da ake nufi proximity analysis, yana duba menene wuri wanda mafi kusa ko wanda ke mafi nisa. Yanzu ci gaba ya zo na ɓangaren wato kimiyya, na ɓangaren technology, wanda ake nufi yanzu ba sai ka sha wahala ba, kana zaune kana fitowa.
In dai har kana da wato yanan gizo a wato internet a wayarka, kana dannawa kana cewa kana so ka samu masauki wanda ke mafi kusa ko gidan mai mafi kusa, duk wani wuri da kake so mafi kusa za ka iya samun shi idan ka danna a wannan na'urar a handset ɗinka.
To matasa, kwa jin mai da dan uwanku Dalhatu Aliyu Sani, wanda ya karanta ilimi na Geographical Information System, kuma kun ji muhimmancin wannan ilimi. Kana ta magana akan gidan mai da kuma masauki. Wannan ilimi ya tsaya iya wannan ne ko kuma akwai wasu muhimman abubuwa da yake taimakawa rayuwar dan adam?
Wannan ilimi ba a nan wurin ya tsaya ba. Wato mun ba da misali ne da gidan hotel da kuma gidan mai, amma dai duk inda kake so, ko da wurin abinci ne ko asibiti mafi kusa, ka san gida, kana da address a rubuce amma dai baka san gidan ba, kana sakawa zai gaya maka ga hanyar da zaka bi, ga kuma nisan wurin, tun daga farko ma zai gaya maka. Sannan kana tafiya akwai wani abu da muke kira voice command. In a cikin motan ka yake ko a wayar ka yake, zaka ga ko dama ba sai ma ka tsaya kana kallon wato na'uran GPS din ba ko wayar taka, voice zaka ji, wato murya zai gaya maka cewa a kilomita 100 zaka yi hagu, a kilomita 100 kaza zaka yi hagu, a kilomita 200 zaka yi hagu. In ka zo har ka zo kusa da wurin, har wurin kilomita 50, zai ce maka ka kusa da wurin, ka kusa da wurin, har sai ka kai wurin zai gaya maka cewa you've reached your final destination. An riga an yi mapping din wurin, wato ma'ana an riga an sa abun a kwamfuta. Idan har dai aka yi mapping wurin din, lallai lallai aka samu X and Y, wato da muke nufi na wannan daidai wurin da nisan wurin da daidai kuma inda ake son abin ya tsaya, to kana zuwa wurin zai gaya maka nan ne ka isa wurin da ake so ka isa. Ɗaya kenan. Sannan akwai ɓangare wurin harkan tsaro wanda ni na fi bada muhimmanci saboda ɓangare na, saboda na taɓa aikin soja kuma na yi specializing a wannan ɓangare. Saboda haka ya kamata a ce Najeriya mun duba irin wannan ilimi namu na GIS a remote sensing, wanda za a iya amfani da shi na ɓangare ɓangare da yawa, musamman a harkan tsaro da muke magana. Za a duba harka kamar na sata da ake na dan adam, wato kidnapping. Sannan kuma akwai harka ma wanda ni kaina akan research ɗin da na yi shine akan wanda suke sace mana wato mai, fasa shi, sannan bayan an fasa a samu matsaloli wajen mutane su mutu, sannan kuma a samu muhalli da wasu abubuwa, shi kanshi kasan saboda kwararan man a samu matsala. Ko da kyamarori muka saka inda ya kamata a sassaka su, za su taimaka sosai wurin harkan tsaro. Saboda haka abu ne wanda in dai har muka sa a zuciyarmu kuma muka sa zami, insha Allahu za mu samu to nasara akan wannan ɓangare. Sannan wa'innan ƙasashe manya-manya su America, su Ingila, su Rasha, Canada, saboda shi kanshi asalin abun ma a Canada aka fara shi. Saboda haka su da shi suke amfani, ko abu na cikin ƙarƙashin ƙasa ne ko ƙarƙashin ruwa, ana iya gano shi.
To ya magana wannan rashin tsaro da yake damun arewacin Najeriya, musamman Boko Haram, shin wannan ilimi shi ma zai taimaka gurin kawar da su ko ya abin yake?
Kamar yadda na yi bayani a baya, za mu iya gane inda suke bi, za mu iya tracking ɗinsu, wato duk inda suka shiga, suna motsi, suna tafiya, duk za mu gansu. Wato maganan da ake cewa wai ba a san su ba, ba a san inda suke ɓoyewa ba, akwai matsala. A harka tamu ta soja wanda na sani, idan ka san inda enemy yake, wato abokin gaba, ya fi sauƙin yadda za a yi ka kai mai hari. To amma baka san inda yake ba, saboda haka shi ma zai iya zuwa ya shigo maka ta baya, baka san yadda zai yi ba. Amma da a ce an sani, to wato wallahi cikin lokaci kaɗan zaka ga an samu nasara na wannan abu. Yana ɗaya daga cikin abin da na yi muku bayani cewa shine yasa ni ma na karanta wannan ɓangare.
To a Malam Dalhatu Aliyu Sani, kana ta maganar aikin soja, aikin soja, kuma gashi kai malami ne a jami'an Northwest ta nan Kano. Wai shin malami ne kuma soja, ko kuma a da kai aikin soja ne?
Na yi aikin soja, wato tun ina ɗan yaro zan ce, saboda tun a lokacin ina shekara 10 akwai wata makaranta wanda muke kiranta NMS, wato Nigerian Military School Zaria. Duk a Afirka ina jin ita kaɗai ce. Sannan kuma mu ma mun kwaikwayon wani makaranta ne a Ingila, Queen's Academy, tun kamun ma a samu independent, wato a samu yancin kai, aka yi ta 1954. To daga nan na yi a 1994 na shige ta, kamar secondary take amma na sojoji, saboda abubuwa biyu za ku ringa yi bayan kayi abu da ake yi na secondary school, sannan za ka yi academics kenan muke kiran shi, wato ɓangare na secondary da ake a kowace makaranta. Sannan akwai military training da za ka yi. Duk wani dabara da ka sani soja yana yi, tun kana yaro za a koya maka rawan daji, fareti, wato dabaru na yaƙi, duk wa'annan tun kana yaro za ka san shi, so ka riƙe shi da weapon training. Bayan nan mun gama shekara 6, sai aka tura mu Enugu. Enugu da aka tura mu, an tura mu 82 Mechanized Division, wato wani division a nan Enugu. Saboda haka sai aka kai mu wani wuri da ake ce mishi Best Ammunition Depot, inda ake ajiye makamai, inda ake servicing ɗinsu, duk inda makaman da ke wurin duk yana ɓangaren mu. Saboda haka daga nan, that is 2000 kenan. To a nan 2000 ɗin sai muka nema jami'a ta soja, wato NDA. Ba mu samu mun shiga ba, saboda shi NDA gaskiya akwai competition sosai. To sai muka ga to ya za mu yi haka, mu zauna a haka, saboda kuma muna aikin soja amma mu ba ofisoshi ba ne. Saboda haka sai aka ce to mu nemi jami'a. Sai aka ci gaba da biyan mu amma muna zuwa jami'a. To a jami'an ne da na duba sai na ga cewa Bayero University.
Sai na yi diploma a criminology, crime management, prevention and control. Wato harkan yadda za a yi managing shi kanshi, kaga abin ya ɗauko asali ne, yadda za a yi managing wato masu laifi da sanin shari'a akan laifi. To haka nan na ci gaba da ina neman maka jami'a ta soja, ban samu ba, har sai kuma na zo na shiga a Kano Polytechnic, na yi advanced diploma business management. To ina cikin yi, da taimakon Allah da kuma wani bawan Allah wanda ke, ina jin na faɗa sunan shi ban yi laifi ba, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ya zama ministan tsaro. Wato duk abin da kake, kamar da Allah ya ce illa ma dumta alaihi qa'ima, abin da sai ka tsaya akai. Saboda haka na tsaya akai, ina tai ina tai har sai da na cima buri akan abin da nake so. Sai na samu jami'an nan da taimakon Allah da kuma sanadin shi mai girma Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Da na fara na fara, to Allah ya yi ba zan ci gaba da nan ba, sai na samu rashin lafiya, aka mun operation. Ina aji na uku, dole ya sa na bari. To amma matsayina, saboda ni soja ne dama can, sai na koma wurin da aka tura ni can Enugu, na ci gaba da aikin soja na, amma ba ofisa ba. Saboda haka nan sai aka ce ba zan koma makaranta ba. Na ce ma ogana, gaskiya in dai har ba zan koma makaranta in ƙara karatu, ban shiga soja dan in ci gaba a ƙaramin soja ba, a babban soja na shiga. Saboda haka har dai taimaka dai muka na samu na taho na wata jami'a ana ce mata Umaru Musa Yar'adua University. Saboda haka a 2006 kenan. To da muka yi ta, muna ciki, ina ciki haka nan ogana zai kira wani, saboda an maida ni Lagos. Da na shiga makarantar nan, me ya kamata in karanta? Sai na ce bari in karanta geography, ya fi kusa da aikinmu na soja. Kaga saboda wato interest, sha'awa da nake da shi a wannan aikin soja. To ina cikin karantawa sai na ga cewa ah, to wani course ne wanda ke na zamani wanda zai sa a samu ci gaba? Shine na duba wannan GIS. To ina ciki na ga cewa za a iya canja harkan sojan gaba ɗaya ya zama na zamani. Ci gaba ya kai da ma za a tura a jirgi ya je ya yi abun da ya ga dama ba tare da ma mutum a ciki ba, kawai robot. To ta irin wannan kimiyyan, kana zaune kana kallo ta na'urar kwamfuta zaka iya wannan. Sai na ce to zan kawo ci gaba a harkan soja. To ina nan ina nan, sai na ce a'a, to kuma harkan sojan mene? Sai na ji kawai ma gara in koma jami'a, in je inda akwai mutane daban-daban, koya musu wannan fanni na GIS. To da na yi haka na gama, na samu aiki a Abuja a babban wuri wanda ba sai na gaya muku ba, an samu alheri sosai a wannan wurin. Yawwa, saboda haka ina cikin aikin kuma akalla gaskiya aikin nan ya fi abin da ake samu a jami'a, amma sai na ga akwai abu da na fara ginawa tun farko, ya kamata in je in ci gaba da abin nan. Saboda haka sai na bar ina wannan wurin, na ce bari in je Malaysia in karo karatu. Da na je karo karatu a wani university ana ce mata UTM, University of Technology Malaysia, nan ne na specializing akan wannan GIS. Da can ana dan mana ne shi a jami'a, to yanzu akan shi kawai na karanta zalla, yanda ake yin shi, ba wai yanda ake amfani da shi, a'a, yanda ake shi na'urar ma na GIS, yanda za a yi amfani. Saboda haka da aka yi nan muka ci gaba, sai na zo na gama masters ina akan GIS ɗin nan, sai na dawo na samu aiki da Northwest University Kano. Shine har yanzu ga muna nan, kuma duk wani lokaci, ko yau ko gobe, insha Allah zan tafi in je in karo PhD na, saboda admission ɗina na hannu, kawai ina jiran wasu ɗan kuɗaɗe ne, in suka haɗu sai in tafi in je in karo PhD ina akan wannan ɓangare.
To masu sauraro, matasa maza da mata, kun ji hirar mu da Malam Dalhatu Aliyu Sani Das, wato malami a Jami'ar Northwest ta jihar Kano. A masabar lokaci a nan za mu daga aya cikin shirin na ilimi zamantakewa wannan mako, amma ba dan fashirar ta kare ba, muna da ragowar ci gaban wannan hira. Insha Allah a mako na gaba za mu dora. A wani lokacin, a madadin wasu ka ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri da abokiyar aiki na Kamil Samin zuwa cike cewa ilimi zamantakewa, ilimi mabuɗin rayuwa.
Dandalin tallafawa matasa da wanzar da zaman lafiya don ci gaban ƙasarmu Najeriya su ne silar hanyar kawo muku wannan shiri na ilimi zamantakewa.
To da fatan za ku ci gaba sauraron shirin ilimi zamantakewa a wannan tasha mai albarka a kowane mako daidai wannan lokaci, domin muna buƙatar sauraron naku domin karɓar ra'ayoyinku da shawarwarinku a cikin shirin na ilimi zamantakewa. Ga masu sha'awar bayyana ra'ayoyinsu a cikin shirin ilimi zamantakewa, za ku iya neman mu ta shafukan sada zumunci kamar haka: Facebook Ilimi Zamantakewa, Twitter @IlimiZamantakewa. Domin sauraron shirin kai tsaye yayin da ake gabatar da shi, sai ku neme mu ta YouTube a Ilimi Zamantakewa. Ga masu sha'awar sauraron shirin bayan an kammala jin sa, sai ku neme mu a itmm-iyantama.com kuma www.dandalintallafawamatasa.ning.com. Domin akwai sakonnin ku ta lambar waya ko kuma WhatsApp a 08098438488, wato 08098438488. Haka kuma za ku riske mu a WhatsApp ta wannan lamba. Domin tura sakonnin ku ta mails, sai ku neme mu a email kamar haka: dandalintallafawamatasa@gmail.com ko kuma ilimizamantakewa@gmail.com.
Zamantakewa mabuɗin rayuwa.